أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, wannan shine majalisinmu na farko wanda za mu fara karatu a cikin Suratul Hujurat. A yau muna daren nawa ne? 11 ko 12? Muna daren 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, daidai da 11 ga watan uku suka ce miladiya tana da shekara 1446, 2025, 2025. A yau darasinmu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat, wadda ita wannan sura ɗin tana daga cikin surori wanda suke madaniya, wanda kusan za ka iya cewa malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa wannan sura sura ce madaniya, sura ce 'yar Madina. Idan malamai suka ce sura kaza 'yar Makka ce ko sura kaza 'yar Madina ce, abinda ake nufi da wannan a bisa kan magana mafi inganci shine duk sura da ta sauka kamin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan sura din za a kira ta da sura makkiya, a cikin garin Makka din ta sauka ko a kewayen garin Makka ko sauransu. Haka idan aka ce sura madaniya, sura 'yar garin Madina, to ana nuhin ta sauka ne bayan hijira. Ta yiwu cikin garin Madina din ta sauka, ko a Arafa ta sauka, ko a ina ma ta sauka, za a ce mata sura madaniya. Da haka wannan sura din madaniya ce. Daga cikin abubuwan da wannan sura ta kumsa masu girma, akwai tarbiyyantar da musulmai akan ababe na tarbiyya wanda za su amfane su a addininsu da kuma rayuwarsu, da kuma umarni da kyawawan ɗabi'u, da kuma hana musulmai da ɗabi'antuwa da ɗabi'un da ba su da kyau. Kamar yadda a cikin surar akwai bayani game da ladabi ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ladabi ga Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma yadda ya kamata mutum ka mu'amalanci wayanda suke muminai, da kuma yadda ya kamata ka mu'amalanci waɗanda suke musulmai ne amma fasikai, da abin da ya kama da wannan wanda za mu ji a cikin wannan sura ɗin. Kamar yadda cikin wannan sura akwai kiraye-kiraye ga masu imani: Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, da abin da ya kama da wannan. Allah madaukakin sarki ce: Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Wadda bismillah mabuɗi ne wanda Allah madaukakin sarki yake buɗe dukkan surori da ita in banda Suratu Bara'a. Allah ya ce: Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli, kada ku shiga gaban Allah wa rasulihi da manzon shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sami'un alim, Allah ubangiji ne mai ji kuma alimun, ubangiji ne mai ilimi. Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda Sa'id ibn Mansur da Ibn Abi Hatim suka rawaito da gare shi, yake cewa duk inda ka ji Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to in dai kai mumini ne musulmi.
Hankalin mutum ya tattara shi a wuri guda. Sannan hikima ta biyu da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, hikimar ta biyu ita ce kasantuwar duk ayar da ka ji aka ce ya ayyuhal ladina amanu, to abin da zai biyowa bayanta, in aiki ne aka yi ma umarni da shi, to yana nuna cewa wannan aikin yana daga cikin abin da ke ƙara kamalar imani. In kuma hana ka ne aka yi daga wani aiki, to wannan zai nuna maka cewa wannan aiki ɗin a cikin shi akwai tauye imani da nakasa shi. Da haka wannan ayar Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasuli, kada ku shiga gaban Allah da manzon shi alaihi salatu wassalam. Kalmar baina yadayi Allahi wa rasulihi, al-Imam Muhammad al-Amin Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa a Qur'ani duk inda kaga wannan salo ya zo, kalmar baina da kalmar al-yadan suka zo, aka jingina al-yadu ko al-yadan ga baina, to ma'anarta kawai shine amam, gaba. Za ka fassara shi da ma'anar gaba. Kenan nan ba za ka ce abin da ake nuhi da baina yadayi Allahi wa rasuli ana nuhin hannayen Allah, ba haka ake nuhi ba nan. Wato kada ku shiga gaban Allah da manzo ake nuhi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda Allah ya aiki da irin wannan salo a cikin ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani mai girma, wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura wa qala alladhina kafaru la wa qala alladhina kafaru la tu'minu la lan nu'mina bi hadha al-Qur'an wala billadhi bayna yadayhi wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha al-Qur'an wala billadhi bayna yadayhi. Ba su imani da wannan Qur'anin da aka saukar, haka ba su imani da abin da yake gabanin Alƙur'ani na littafan da Allah madaukakin sarki ya ainihin saukar. To me ake nuhi da kar ku shiga gaban Allah da manzo? Abin da ake nuhi shine duk abin da ya taso wanda ya shahi shari'a ko ya shahi rayuwa, to kada ka shiga gaban Allah da manzo alaihi salatu wassalam. Wato ka bar Allah ya hukunta hukunci kan matsalar, ko Annabi alaihi salatu wassalam ya hukunta abin da zai hukunta cikin lamarin, sannan kai ka bi wannan hukunci din. Ba a shiga gaban Allah madaukakin sarki ko gaban manzo alaihi salatu wassalam. Lokacin Annabi yana raye alaihi salatu wassalam, wanda wahayi bai gama sauka ba, idan wani abu ya taso to bai kamata musulmai su zartar da wani abu ba sai sun jira hukuncin da Annabi alaihi salatu wassalam zai yi bayani. Haka bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, ba a shiga gaban Allah, ba a shiga gaban manzo, ta yadda musulmi kada ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah akan wannan aikin da zai aikata. Shi yasa malaman fiqh suke kawai hujja da wannan aya, su ce tana nuna cewa baya halatta ga musulmi an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi, kada ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah madaukakin sarki akan wannan abin da zai aikata. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allah sami'un alim, Allah ubangiji ne mai ji kuma ma'abuci ilimi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Asulin attaqwa daga alwiqaya ne. Idan ka ce alwiqaya shine shamaki, kariya da zaka sa ta zamanto tsakaninka da wani abu. Wannan shine asulin kalmar taqwa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku sa shamaki tsakaninku da huta ko da ba da sadakar rabin ɗan dabino ne, wanda in ka ba da wannan sadakar ita za ta zamantowa shamaki tsakaninka da shiga wuta. Kine idan aka ce attaqwa ana nuhin mutum ya sa shamaki tsakanin shi da azabar Allah, shi ne ma'anar attaqwa. To ta wace hanya ake sa shamaki, ko ta wace hanya mutum zai sa shamaki tsakanin shi da azabar Allah? Shi ne ta hanyoyi guda biyu: umarnin da Allah ya baka Ka aikata. Shine imtithalul awamir, zartar da umarnin da Allah ya maka gwargwadon ikonka, gwargwadon iyawarka. Abu na biyu, za ka sa shamaki tsakaninka da azabar Allah ta hanyar nisantar annawahi, ijtinabun nawahi. Duk abin da Allah ya hana, duk abin da Allah madaukakin sarki ya hana, ka nisance shi. Wannan sai ya zamanto in dai kana ma Allah biyayya cikin umarnin da yake baka, kuma kana hannuwa daga hanin da yake yi ma, to sai ya zamanto ka sanya shamaki tsakaninka da azabar Allah madaukakin sarki. Inna Allah sami'un alim, Allah Ubangiji ne mai ji, alimun, Ubangiji wanda yake mai ilimi. Kaga cikin wannan aya za ka samu cewa daga cikin sunayen Allah akwai mai as-sami'u, Ubangiji mai ji. Daga cikin sunayen Allah akwai al-alimu, Ubangiji wanda yake mai ilimi. Sannan kuma a cikin sunayen biyu za ka samu siffofi guda biyu. Allah yana siffantuwa da as-sam'u, cewa Ubangiji ne mai ji, kuma yana siffantuwa da al-ilmu, da sifa ta ilimi. Ilimin Allah, ko kuma kamin ilimi, jin Allah Maɗaukakin sarki, malamai sukan kasa shi gida biyu. Sukan ce akwai sam'u idrak, akwai sam'u ijaba. Sam'u idrak shine ji na riskar maganganu da abubuwa masu sauti, Allah ya ji su, wato ya riski abin da suke faɗa. Idan ɗan adam ne yana magana, Allah yana jin shi. An fahimta? Idan aljannu ne ke magana, Allah yana jin su. Da haka yana riskar abin da suke faɗa, la takhfa alaihi khafiya, ba wani abun ɓuya da ke ɓuya daga jin shi a ce bai ji shi ba. To shi wannan ji ɗin na riska shi ma kala kala ne. Akwai lokacin da Allah zai ce yana jin bawan shi, wato ji wanda yake tare da ƙarfafar da bawan, kamar yadda ya ce ma Annabi Musa da Annabi Harun, innani ma'akuma asma'u wa ara, ni ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Kaga ba jin kadai ba ne, ba gani kadai ba ne, yana tare da me? Karfafawar Allah da tallafawar shi da taimakon shi. Kaga wannan sai ya zamanto ji ne na riska wanda yake haɗe da ƙarfafa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma Annabi Harun alaihi salatu wassalam. Wani lokaci kuma samu idrak din yana tare da tahdidi, tsoratarwa da razanarwa. Yahuda ba sun ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya? Wani martani Allah ya musu? Ha? Kamin wannan, qad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir. Laqad sami'a Allahu, aywa, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun. Tabbas Allah ya ji maganar waɗannan mutanen da suka ce Allah talaka ne. Ya ji ji kawai, ko ji ne da yake gaya musu ya ji wanda yake tare da tsoratarwa da hirgitarwa da cewa akwai sakamako wanda zai biyowa baya? Ji ne wanda yake kumshe da tsoratarwa da razanarwa da bayanin cewa me Allah Maɗaukakin sarki ya ji kuma zai ɗauki mataki a kansu. Shi yasa ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqq. Za mu rubuta abin da suka faɗa da kuma kisan da suka yi ma annaba, wannan duk za mu rubuta. Sannan kuma daga ƙarshe za mu ce musu me? Zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba wadda take mai toya ku, mai ainihin ƙona ku. Kaga wannan ji ne wanda yake ƙumshe da tsoratarwa da razanarwa. Sannan akwai ji wanda ke nuna cewa abin da ya faru din Allah ya ji shi, ya san da shi. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Mace ta zo take kawo ƙara a gurin Annabi alaihi salatu wassalam game da mijinta. Sai Allah yake cewa ya ji wannan ƙarar wadda wannan matar ta kawo ta mijinta da kuma tattaunawa wadda ta yi da Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan shi ake ce ma sam'u idrak. Akwai sam'u ijaba, ji na Allah wanda ana nuhi ya ji kuma ya karɓa, kamar yadda Zakariya da ya addu'a ya ce innaka sami'ud du'a. Nan me yake ni da sami'ud du'a? Yani mujibu ad-da'awat. Allah kai ne ubangijin da yake karɓan addu'a ya amsa ga wanda ya kira shi. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle Ubangiji na Ubangiji ne mai jin addu'a, wato mai karɓan addu'a ake nufi. Shi yasa an ka zo kai rukuyi a sallah, in ka taso me kake cewa? Sami'a Allahu liman hamida. Ba wai Allah ya ji kadai ba ne, ai ajaba Allahu liman hamidahu, Allah ya karɓa ma wanda ya gode mishi. Da haka wannan duka yana daga cikin bayanin siffa ta ainihin cewa Allah madaukakin sarki yana shi. Kuma Allah ya ce alim, Allah Ubangiji ne mai ilimi. Allah madaukakin sarki yana da ilimi game da ababe kamin ma ya halicce su, sannan kuma bayan ya halicce su, duk abin da suke yi na kai da komowa da motsi yana sane da shi, kuma ba abin da zai faru wanda ba da sanin shi ba. Kuma ya san ababe jumlatan wa tafsila, a dunkule da fayyace duka Allah madaukakin sarki. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah ya game ilimin shi, ya kewaye dukkan komai. To wannan ayar daga cikin ababe na usul na musulunci wanda take karantar da mu akwai ababe kamar haka. Na ɗaya, ayan nan tana karantar da musulmi cewa babin ibada baka da hurumin yin abu sai an maka umarni, saboda kai Allah ya halicce ka ne don ka bauta mai. To wannan bautar, wannan ibadar, shi da yake so ka bauta mai shi ne zai gaya ma yadda za a yi ta hanyar manzanni da yake aikowa. Da haka la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, karkai wata ibada sai da umarnin Allah ko da umarnin manzo alaihi salatu wassalam. Gini kan wannan, bid'a haramun ce, saboda yin bid'a shiga ne gaban Allah da manzo alaihi salatu wassalam. Ai dan bid'a wani aiki ne yake ɗaukowa ko wata magana ce yake ɗauka ya rinka bautar Allah da ita, ko wani aiki ya rinka bautar Allah da shi, ko wata aƙidar da zai ƙudurce a zuciyar shi wadda ba Allah ya sa shi ba, ba manzo ya sa shi ba alaihi salatu wassalam. To kaga wannan kuma yayi me? Kamar ya shar'anta ma kan shi yin addini kenan, wanda wannan kuma dan adam baka da hurumi akan wannan. Allah ne ke baka umarni ka yi kaza ko ka nisanci kaza, ka yi kaza a babin addini ko kar ka yi kaza a babin addini. Shi yasa Allah ya zargi kahirai, ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da waɗansu ababen tarayya ne da suka sanya ma Allah wanda suke shar'anta musu a cikin addinin Allah abin da Allah madaukakin sarki bai musu umarni da shi ba. Haka abu na biyu da wannan ayar ke karantar da mu, wajibi ne yi ma Allah biyayya da manzo tare da sallama musu. Tunda an ce kar ka shiga gaban Allah, kar ka shiga gaban manzo, wannan zai karantar da kai cewa za ka jira ne Allah ya baka umarni, manzo ya baka umarni, ka saurara, ka yi biyayya, ka miƙa wuya. Wanda yana daga cikin asulin da ya wajaba musamman a wannan zamanin a rinka tunatar da musulmai shi sosai, at-taslimu lillah wa rasulihi, miƙa mau Allah wuya da manzo. Ba za ka taɓa zama musulmi ba sai ka yadda cewa ka ba da kanka ga Allah. Duk abin da ya yi umarni za ka aikata gwargwadon ikonka, duk abin da ya hana za ka hannu, duk labarin da ya gai za ka gaskata, ba ka sha da Allah ko manzon shi alaihi salatu wassalam. Inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Yadda ya kamata mumini ya zamanto shine duk lokacin da aka kira ka zuwa ga dokar Allah ko ga hukuncin Allah ko ga hukuncin manzo alaihi salatu wassalam, abin da zaka faɗa shine ka ce sami'na wa ata'na, ka ce mun ji kuma mun yi biyayya. To in kana da wannan siffa, ulaika humul muflihun, masu tsira su ne masu wannan ɗabi'a. Yan ce Allah ya ce ko annabi alaihi salatu wassalam ya ce, za su ce mun ji, mun yarda, mun yi imani, kuma mun miƙa wuya, mun yi biyayya. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzo biyayya alaihi salatu wassalam. Haka daga cikin usulu na addini wanda wannan ayar ke karantarwa, ayar nan tana nuna haramun ne akan duk musulmi ya saba ma umarnin Allah Ko umarnin manzo alaihi salatu wassalam saboda ra'ayin wani. Tunda an ce kada ka shiga gaban Allah da manzo, kenan wannan ya nuna bai halatta ka sa maganar wani gaba ga ta Allah, ko ka sa maganar wani gaba ga ta Annabi alaihi salatu wassalam, da sunan cewa ko dai shehinka ne, ko malaminka ne a mazhaba, ko malaminka ne a aqida. Ya ga ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to ba a gitta maganar wani kuma. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mukhatiri. Inda ya riga ga ce Annabi ya ce, to ba mai magana kuma, alaihi salatu wassalam. Wa da'a anka ara ar-rijali wa qawluhum fa qawlu rasulillahi azka wa ashrahu. Ka aje ra'ayin duk wani daga cikin malamai ne ko daga cikin mazaje ne, a bin maganar Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shi yahi maka tsarki. Sannan da wannan ayar malamai suka ce tana karantar da mu kuma la ijtihada ma'an nas. In ga nassi babu ijtihadi. In dai ga aya ga hadisi, ba za ka ce to za ka yi ƙoƙari ka yi bincike ta ɓangaren fahimtar ka, ba a buƙatar fahimtar ka yanzu, saboda daman ga aya ta zo ta ce abin nan yana da kyau, ko kuma ga hadisi ya zo ya ce abin yana da kyau, ko aya ko hadisi sun zo sun nuna cewa abin bai da kyau. Bayan wannan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaga muryoyinku, fawqa sautin nabi, sama da muryar Annabi alaihi salatu wassalam, wala tajharu lahu bil qawl, kar ku rinka bayyana ma Annabi alaihi salatu wassalam magana, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashen kuke bayyana ma sashe magana, ba dan komai ba sai an tahbata a'malukum, kada a zo ayyukan ku su lalace, wa antum la tash'urun, ba tare da kun sani ba. Wannan aya dalilin saukarta, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito rahimahullahu ta'ala, wafdu Bani Tamim, tawagar Banu Tamim ne suka zo guda Annabi alaihi salatu wassalam. Sai aka fara tattauna waye ya kamata ya zan musu shugaba. Abubakar radiyallahu anhu ya ce shi a ganin shi wane ya kamata a naɗa musu. Shi kuma Umar yake cewa a'a, shi yana ganin cewa ga wanda ya dace. Sai ya zamanto ra'ayinsu ya sha bamba. Har Abubakar yake ce ma Umar, kai dai kana son saba mini ne. Ya ce a'a, ba wai so da nake in saba maka ba, kawai dai ina ganin ga wanda ya dace. To wannan yasa ya zamanto jayayya tsakaninsu har muryoyinsu suka ɗaga a gaba Annabi alaihi salatu wassalam. To sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ya ku da kuka yi imani, kada ku rinka ɗaga muryoyinku su tashi sama sama da muryoyin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma kar ku rinka bayyana mai magana kamar yadda kuke bayyana ma sauranku. Sirrin da ke cikin wannan hani shi, wanda duk kake ɗaga murya, taka muryar ta yi daidai da tashi, to a fakaice kamar dai kana nuna kamar kai da shi matsayin ku ɗaya ne, ko kuma wataƙila naka matsayin yana sama da nashi. Shi yasa kuke ganin ko a al'adance wanda yake ƙasa bai ɗaga murya ga wanda yake sama, saboda kamar yana so ya yi gogayya da shi ne a matsayin shi, ko yana so ya nuna ya maɗara shi. Shi yasa ya ka ga mace ta ɗaga murya akan miji, sai zamanto aibi gare ta. Ya ga ɗa ya ɗaga murya akan iyaye, sai zamanto aibi gare shi. In ya zamanto talaka ya ɗaga murya ga shugaban shi, sai zamanto abun aibatawa ne gare shi, saboda bai dace ba. To wannan ladabin ne Allah madaukakin sarki yake koya ma al'ummar musulmai game da Annabi alaihi salatu wassalam, cewa kada a ringa ɗaga murya akan Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ne yasa daga baya Umar bin Al-Khattab idan ya zo yana magana gaba Annabi alaihi salatu wassalam, yakan mai da muryar shi ƙasa sosai, har ta kai matakin da sai Annabi yana neman fahimtar abin da yake gai. Umar, me kake cewa? Ba na jin ka sosai. Saboda musamman ƙarshen ayar yana tsoratarwa an tahbata a'malukum, dan kada a zo ayyukan ku su lalacewa antum la tash'uruna, ba ku sani ba. Da haka Umar yana jin tsoron kada ya afka ma wannan tsoratarwar da ta zo a cikin A cikin wannan aya. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin sahabbai, Thabit ibn Qais, wanda mutum ne wanda daga cikin sahabbai masu daraja. Nabi alaihi salatu wassalam ya yabe shi, ce ma dallada Thabit ibn Qais. Shi ne yake aure da wannan matar da ake ce ma Jamila, wadda ta yi hul'i da shi ɗin nan. To mutum ne wanda Allah ya yi shi mai babban murya, wanda sautin shi na ɗaga in yana magana. Shi ya ma a cikin mutanen shi, shi ne khatibu qaumihi. In ana so a yi wani jawabi, shi ke jawabi a madadin mutanen shi. To lokacin da wannan ayar ta sauka da ya ji, sai ya ce to shi kenan ya halaka, ya taɓe. Da haka sai ya daina zuwa gurin majalisin Annabi alaihi salatu wassalam, saboda yana tsoron kada ya zo majalisin ya yi magana, muryar shi za ta tashi sama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga kwanaki bai ga motsin Thabit bai ce wai ina labarin wani? Akwai wani makwabcin shi ya ce Annabi alaihi salatu wassalam, ni zan kama maka labarin shi. Shikenan ya zo gidan shi, ya isko shi cikin kunci da damuwa, ya ce wani mi ke faruwa? Ya ce tashi hankali da bala'i. Me ya same ka, ka bar zuwa gurin Annabi alaihi salatu wassalam? Ya ce saboda Allah ya ce kada mu ɗaga murya akan muryar Annabi alaihi salatu wassalam, kada a zo ayyukan musu lalace ba mu sani ba. Ya ce kenan shi yana ganin wannan ayar da shi ne take. Ka ji wannan tarbiyyar, duk yawan sahabbai ganin yake da shi ayar take. Saɓanin tarbiyyar da yawa daga cikin mu, in aka sha aya ƙoƙarin kake ka kwaɓe ta daga kanka ka ɗora moni. Shi ta kan shi yake, ba ruwan shi da wane ko wane ko a shi yake da shi ayar take. Shikenan wannan makwabcin nashi ya dawo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ba Annabi, ai wane yana nan lahiyar shi kalau, sai dai ga matsalar da yake fama da ita. Ya ce ka je ka ce mishi shi baya cikin waɗannan mutanen, hasuli ma shi yana cikin yan aljanna ne, ka je kai mai albishiri dan aljanna ne shi. Lokacin da aka je aka mai wannan albishirin, wannan ne ya kwantar mai da hankali, ya samu natsuwar cewa to yanzu ayan nan shi baya daga cikin mutanen wanda ayar ta shafa. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl. Kar ku rinka bayyana ma Annabi alaihi salatu wassalam magana, ka jahri ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashen kuke bayyana ma sashe magana. Wannan malamai da yawa suka ce abin da ake nufi, in ka zo kiran Annabi alaihi salatu wassalam, kar ka kira shi irin yadda kake kiran warinka ko abokaninka ko sauran mutane. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku mai da kiran Annabi alaihi salatu wassalam a tsakaninku kamar yadda kira yake a tsakaninku da sauran mutane. Wato in ka zo zaka kira Annabi alaihi salatu wassalam da ladabi zaka kira shi, ka ce ya nabiyallahi, ya annabin Allah alaihi salatu wassalam, ko ka ce ya Rasulallahi, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kamar da za ku ga in kuna karanta hadisai za ka ga wannan da yawa a cikin maganganun sahabbai, su ce ya Rasulallah alaihi salatu wassalam ko ya nabiyallah da sauransu. Saboda shi Annabi alaihi salatu wassalam, Allah da ya halicce shi ma in yana kiran shi baya kiran shi da sunan shi kai tsaye. Duk faɗin Qur'ani bayan da zaka samu an ce ya Muhammad, babu wannan Qur'ani. Amma sai dai ka ji ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya ayyuhan rasulu balligh. Sai dai ka ji Allah yana kiran shi da laƙabi da suna na annabta ko manzanci. Amma sauran annabawa Allah yakan kira su da sunansu, ya Isa, ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan, ya Musa inni istafaituka. Haka zaka ji ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Amma shi Annabi alaihi salatu wassalam Allah baya kiran shi da sunan shi kai tsaye. Da haka sai ake koya wa musulmai cewa in kuka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, daga cikin ladabin da ya kamata ku ladabtu da shi, kar ku kira Annabi kai tsaye da sunan shi alaihi salatu wassalam. Shi yasa in sahabbai na zaune suka ga wani ya zo ya yi irin wannan ɓaramɓaramar, to sun san daga ƙauye yake. Saboda su da suke a Madina, wanda ilimi ya zo musu sosai, sun samu wannan fahimtar da wannan ladabi. Shi yasa lokacin da Jibril ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, da ya ɓadda shiga, dan ya ƙara ɓadda shigar sai ya ce ya Muhammad.
Alaihi salatu wassalam. Ya zo dai gashi ba alamun balaguro tare da shi, saboda ya zo cikin tsafta, kayan shi horare, gashin shi baki kirin, yana kyalli, yana haske, kuma ba wanda ya san shi a gurin. Gashi kamar bako a zahiri saboda ba wanda ya san shi, kuma a yanayin jikin shi babu alamun wahalar da ake gani ga mai balaguro. Sai ya zauna gurin Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammadu. Kaga ya ƙarasa su duhu, sai dai tambayoyin shaida. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce masahabbai, kun san waye waɗannan tambayoyi? Suka ce Allahu wa rasulu a'lam. Ya ce fa innahu Jibril, ai mala'ika ne Jibril. Allah madaukakin sarki ya ce an tahbata a'malukum, saboda kar ayyukan ku su lalace, wa antum la tash'uruna, ba ku sani ba. Kaga zahirin wannan ayar yana nuna mutum kana iya wata katobarar da za ta ɓata ma ayyukanka baka sani ba. Shi yasa zaka ga a nassoshi na shari'ar musulunci ana tsoratar da musulmi daga aikata abin da ba daidai ba. Misali, in ka ɗauka Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wa innar rajula la yatakallamu bil kalima, zaka iya samun mutum zai yi magana na wata magana, la yulqi laha balan, bai mai da hankali, bai ɗauke ta komai ba, yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa, dalilin ta ya gangara a wutar jahannama nisan shekara 70. Kaga wannan na nuna cewa mutum kana aika furta wata kalma wadda baka ɗauke ta komai ba, ya zama to ta zama to dalilin lalacewar ayyukanka. Sannan kuma in ka bibi nasoshi na shari'a, za ka ga akwai ayyukan da shari'a ta gayi suna ɓata aiki, kamar shirka. Allah madaukakin sarki da ya koro sunayen annabawa, bayan wannan ya ce walau ashraku la habita anhum, da sun yi shirka da duk abin da suke kasance suna aikata na ibada da ya lalace gaba ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam aka ce la in ashrakta la yahbatanna amalu, da za ka yi shirka da duk ayyukanka za su lalace. Kaga wanda ya nuna cewa shirka tana lalata aikin mutum. Ko kuma ridda, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Wanda duk ya yarda daga cikin ku ya mutu akan wannan riddan, to ayyukan shi sun lalace duniya da lahira. Ko ka samu wani aiki wanda ba shirka ba, wanda idan ka yi shi zai iya lalata ayyukanka, kamar hadisi Annabi alaihi salatu wasalam da yake cewa wanda ya rasa sallar la'asar faqad habita amaluhu, aikin shi ya lalace. Kaga wannan akwai tsoratarwa. Man fatathu salatul asri, wanda sallar la'asar ta kubuce mai, to aikin shi sun lalace. Kuma ya bar maganar a dunkule, kuma mu ma a dunkulen za mu barta, saboda mai akwai tsoratarwa ga musulmi a ciki. Ko kai wata ibada, wani aiki ya ɓata wannan ibadar, ba dukkan ayyukanka ba. Kamar misali sadaka, kai ma mutum sadaka, ya zamanto kayi ne da riya, ko kayi kana goranta mai daga baya. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, ya ku wanda kuka yi imani, kar ku lalata ayyukanku da goranta ma mutane. Ha, kai ma mutum alheri ka koma goranta mai, ko ka rinka cutar da shi. Ko kuma misali kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar mutumin da yake ciyar da dukiyar shi da riya, kaga wannan aikin ya lalace, riyar ta bata shi. To haka daga cikin irin ayyukan da suke iya lalata aikin mutum akwai daga murya akan muryar Annabi alaihi salatu wassalam da rashin yi mai ladabi. To malamai kuma suka ce ka'ida ita ce alfarmar Annabi alaihi salatu wassalam tana nan hayyan wa mayyitan, yana raye yana da alfarma, bayan rasuwar shi alfarman na. Shi yasa Umar bin Al-Khattab, kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari, a cikin masallaci Annabi alaihi salatu wassalam ya ji waɗansu na ɗaga murya, ya ce inda 'yan garin Madina ne ba baƙi ba ne, sai da ya tambaya waɗannan 'yan gari ne ko baƙi, aka ce baƙi ne. Ya ce kun ci sa'a. Ya ce inda baƙi ku, inda 'yan gari kuke, da na zane ku, saboda bai kamata ba kuna kusan kabarin Annabi alaihi salatu wassalam ko kuna ɗaga murya. Da haka yana daga cikin abubuwan da ya wajaba musulmi ya kula da su. In ka zo ziyarar Annabi alaihi salatu wassalam, kar ka ringa ɗaga murya. Sannan yana shiga a wannan babi ɗaga murya akan hadisan Annabi alaihi salatu wassalam, ɗaga murya akan hadisan ko da salon inkarin su, Ko da salon sukar su, ko da salon ana karatun su amma kana surutu, kamar yadda za ga wani lokaci akan samu a majalisan ilimi ana karantar da hadithan Annabi alaihi salatu wassalam, wani yana surutu. Kaga wannan babu girmamawa a ciki. Ana ji maka tsoron ka shiga cikin wannan ayar ya zamanto Allah ya lalata ayyukanka baka sani ba, saboda rashin girmamawa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan a cikin wannan hadisi, a cikin wannan ayar, kun ga akwai aibata daga murya ga Annabi alaihi salatu wassalam. To daga murya ga Annabi alaihi salatu wassalam, in ka yi ne haka kawai a babin ɗagawa, wannan shine ake ce ma ka ji tsoro kada aikin ka ya lalace. Amma in ka yi ne a babin me? A babin aibata shi ko a babin izgili gare, to wannan ridda ce kai tsaye, saboda ba izgili ga Annabi alaihi salatu wassalam. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Duk wanda ya izgili ga Allah ko ayoyin Allah ko manzon Allah alaihi salatu wassalam, Allah ya ce to kada ma su ba da wani hanzari, kada su ba da wani uzuri. Ayyukan ku ai ma'ana qad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun yi ridda, kun fita daga musulunci bayan a can da kuna ainihin masu imani. Sai ayar da ke bi ma wannan, Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, lalle wanda suke mayar da muryoyinsu a ƙasa inda rasulillahi, a gurin manzo Allah alaihi salatu wassalam, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tace zukatansu. Imtahana, Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi rahmatullahi alaihi, kamar yadda Ibn Jarir ya rawaito daga gare shi da isnadi sahihi, ya ce imtahana shine akhlasa Allahu qulubahum, su wanda Allah ya tace zukatansu, wato ya zaɓe su, ya jarrabe su, ya tace zukatansu da ainihin imani da jin tsoron Allah. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum, waɗannan su ne wanda Allah ya tace zukatansu littaqwa, domin jin tsoron Allah. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, suna da gafara daga Allah madaukakin sarki da kuma lada mai girma. Wannan ayar cikon bayanin ladabi ne na ayar da ta gabata. Bayan an kushe masu ɗaga murya akan Annabi alaihi salatu wassalam da kuma tsoratarwa game da su, to kuma sai aka yabi waɗanda suke mayar da muryarsu in sun zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Asalin yahudduna, al-ghadd, asalin shi shine al-kaffu bilin, ka kame kanka daga abu a cikin lausasawa da sauƙaƙawa. An fahimta? Wannan asuli shine mayar da shine asuli ma'anar yaghudduna aswatahum, wato suna kame sautin su, ba sa ɗaga shi a cikin girmamawa da ainihin lausasawa. Shi yasa Jarir yake ce ma wani daga cikin makiyaya na ainihin abun nan Numair, ya ce fa ghudda tarfa innaka min Numairin fala ka'ban balagta wala Kilaba. Yace ka maida muna idon ka ƙasa a cikin ƙasƙanci, saboda kai ba kowa ba ne, dan kabilar Numair ne. Fala ka'ban balagta wala Kilaba, darajar ka bata kai kabilar ƴaƴan Ka'abu ba ko ƴan kabilar Kilab. Wannan irin ɗabi'unsu ne na mutanen jahiliya, na attafakhur bil ahsab da kuma tinƙaho da nuna isa cewa wani ba kowai ba ne, su su ne kaza. To kaga ya ce mishi fa ghudda tarfa, ka mai da ganin ka ƙasa, wato mai da sauti ƙasa ko mai da gani ƙasa shi ake nufi. Shi yasa Luqman da ya zo yake ma ɗan shi wasiya da jan kunne, ya ce waghdud min sautik, ka mai da sautin ka ƙasa in kana magana, saboda inna ankara al-aswat la sautul hamir, mafi ƙin murya da sauti shine sautin jakkai. Da kururuwa da ɗaga murya abun birgewa ne, da jaki ne ya kamata yi tinƙaho. Amma kaga sautin shi abun ƙi ne. A sunna ma cewa kai in ka ji jaki na ƙara, to ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa innahu qad ra'a shaytana, tabbas shaytani ya gani. To shine Luqman yake ce ma dan shi, Idan kana magana, ka mai da muryarka ƙasa, kar ka ringa ɗaga muryarka, saboda ɗaga murya ba ɗabi'a ba ce mai kyau asuli, sai a inda aka buƙace ta. Kamar idan wani tashin hankali ya zo, ka ɗaga murya don isar da saƙo ga mutane, ba ga wannan alkhairi ne. Kiran sallah, ka ɗaga murya don ka isar da saƙo na lokacin sallah ga mutane, wannan alkhairi ne. Ko an zo cikin jihadi, ka ɗaga murya da sunan Allah da abin da ya kama, ka wannan abun yabo ne. Amma idan ba haka ba, a magana ya zama to kana ɗaga murya, kana kururuwa, wannan ba siffar ƙwarai ba ce. Sai za ga in kana karanta tarihi Annabi alaihi salatu wassalam, za a ce maka daga cikin siffofin shi, Annabi alaihi salatu wassalam laisa sakhaban, ba mai hayaniya ba ne da surutu da ɗaga murya fil aswaq, a cikin kasuwanni. Kenan wannan aibu ne, abun aibata mutum ne ya zama to ya ɗaga murya. Shi ya zaka ga musamman ga mace, mace duk da sautin ta ba al'aura ba ne, shi ya zaka ji malamai suna cewa ko sallah take ba ta ɗaga murya irin yadda namiji ke ɗaga murya. Ba wai ba ta bayyana karatu, tana bayyanawa, amma ba ta ɗaga murya irin yadda maza ke ɗagawa, saboda harkar ɗaga sauti ba ɗabi'ar mace bace. Amma za ka samu waɗansu matan, za ka zo wucewa cikin unguwa, tana ƙuryar ɗakinta ko tana veranda alal akal ko cikin hilin gidan, amma duk wanda ya huce yana jinta. To kaga wannan aibi ne wanda bai kamata a samu musulmi da shi ba. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su wanda Allah ya tace zukatansu domin tsoron shi. Da Allah ya tashi bayanin taqwa a nan, sai ya haɗa ta da bayanin zuciya, dan ya nuna cewa asulin imani a ina yake? Daga zuciya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce at-taqwa ha huna, ha jin tsoron Allah yana nan, sai ya ishara zuwa ga ƙirjin shi har sau uku alaihi salatu wassalam. To amma ba wannan yana nuhin jin tsoron Allah a zuciya yake ba, ana nuhin bai bayyana kuma a jiki ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a cikin jiki akwai ta tsoka, in ta gyaru duk jiki zai gyaru. Ashe kaga ita zuciya ita ke ba da saƙon, ita ke bayyanar da abin da ya zauna a cikin ta kan gaɓoɓi. In ga mutum yana maganganu na imani, maganganu na mutunci, maganganu na daraja, yana kiyaye idanun shi, yana kiyaye gaɓoɓin shi, yana kula da addini, wannan yana gaya ma saƙon abin da ya zauna ne a zuciyar shi. In ga mutum yana batsa, yana maganganu na fasikanci, yana zage-zage, yana ashar, baya kula da sallah, baya kula da addini, to wannan abin da gaɓoɓin shi ke yi saƙo ne da ke bayyana maka cewa ga abin da ya zauna a zuciyar shi. Amma waɗanda suka tasirantu da bid'ar murji'a, in kai mutum nasiha sai ya ce shi Allah zuciya ne yake kallo. Ha, alhali kaga hadithin me ya ce? Hadith al-Imam Muslim, Allah baya kallon surar ku, baya kallon gaggan jikinku, sai dai yana kallon zukatanku da ayyukanku. Mace ce za ka yi mata nasiha, ki rinka suturce jikinki, ki rinka sa hijabi, da ce ya akhi, ya dan uwana, imani cikin tsoron Allah ne yake, cikin zuciya ne yake. Shi kuma mira ya ce ga guwe aka daure shi? A shi ma ya cikin zuciyar yake, imani a zuciya yake, minahici a zuciya yake, kafirci a zuciya yake. Kuma mu ba mu iya tsaga zuciyarka mu ga abin da ke ciki. Abin da Allah ya muna umurni da shi shine mu ma hukunci da abin da muka gani a zahiri. In muka ga mace ba ta sutura tana yawo, sai mu ce fasika ce, saboda abin da ya bayyana gare mu kenan. In ko muka ga mace ta suturce jikinta a zahiri, sai mu ce wannan mumina ce. An fahimci wannan? Dan haka kuma ba ni tsammanin duk yadda kike jin kina da imani, ba ni tsammanin kina shi kin kai matan Annabi alaihi salatu wasalam ko 'ya'yan shi. A dai cikin al'umman nan ba matan da aka yi masu daraja kamar matan Annabi alaihi salatu wasalam da 'ya'yan shi. Amma sai ga su Allah da ya tashi sauke dokar hijabi a kansu ya wara. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. Kenan inda zuciya kawai ake so, ba sai an sa hijabi ba, da Allah ba zai musu wannan umarnin ba. Dan haka baya dai nuna cewa wannan ayar tana nuna cewa tushen takawa yana cikin zuciya, amma ba tana nuna cewa kun ba ta bayyana a waje. Kamar yadda muka saba ba da misali ne, idan ka samu ruwan sanyi, in ka sa su a kofi ka zuba su, in dai sanyin yayi sanyi, da mutum ya zo ba sai an gaya mai ba, saboda zai gan shi a zahiri a kewaye da kofin da yake ciki din. Allah ya ce lahum maghfiratun wa ajrun azim, Suna da gafara, wa ajrun azimun, da kuma sakamako mai girma. Waɗannan ababe biyu suke tseratar da mutum a lahira. Zunuban da ke gare ka ya zamanto Allah ya gafarta ma, sannan kuma ga ladar da za ta kai ka aljanna. Shi yasa Allah ya cike ayar da wannan, ya ce lahum maghfiratun, suna da gafara ta musamman daga Allah madaukakin sarki, wa ajrun azim, da kuma sakamako wanda yake mai girma. Sannan malamai sukan ce in ka kalli wannan ayar akwai wata balaga a cikinta. Da Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, sai ya ce ulaika. Ulaika ismu ishara ne, kuma wanda ake ishara da shi lil qarib ko lil ba'id? Lil ba'id. A suna ne wanda ake nuni da shi ga abin da yake nesa. To da Allah yana so ya nuna waɗannan mutane darajar su ta yi nisa, ta kai ƙololuwa, sai ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, sai ya ce ulaika, domin yayi ishara zuwa ga uluwu martabatihim, ɗaukakar darajar su. Da ya ga dama da zai ce humul ladhina imtahana Allahu qulubahum, sai bai ga haka ba, sai ce ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. To bayan wannan sai Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun. Ita kuma wannan ayar har yanzu tana magana ne ga waɗansu mutane da suka hito daga ƙauye cikin mutanen Banu Tamim, da suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, suka isko shi yana gidan shi. Sai suka zo ta bayan gidan, sai suka yi ta kira, ya Muhammad, ya Muhammad, ka hito, muna da buƙatar ka. Da ya hito ma wani, ka san wani lokaci mutumin ƙauye ɗabi'un shi na daban ne, ya ce ka hito kai muna bayi. Ya ce dan ni in na yabi mutum ya yabu, in kuma na kushe shi to shi kenan. Sai Annabi ya ce wannan aikin Allah ne. Allah ne in ya yabe ka ka yabu, in kuma ya kushe ka shi kenan. To kaga sai ya ba kan shi wannan siffar, saboda ganin yake yana da halshe, ya iya zambo da kushewa, in ya kushe mutum shi kenan. Sai Annabi ya ce a wannan ai asali aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi da Allah ya ce innal ladhina yunadunaka, lalle waɗannan wanda suke kiranka, min wara'il hujurati, ta bayan ɗakunanka, aktharuhum la yaqiluna, mafi yawan su ba su da hankali. Mafi yawan su ba su da hankali. Malamai sukan ce hankali iri biyu ne, akwai aqlu taklif, akwai aqlu rushdin. Aqlu taklif shine hankalin da sai kana da shi shari'a ke hawanka. Da za ka samu misali mahaukaci wanda ya kwance, wanda bai san abin da yake faɗa, bai san abin da yake yi, yana tsintar tsumma da sauransu, kaga wannan ba za ka ce mai yayi sallah ko hajji ko azumi ko sauransu, babu shari'a akan shi kwata-kwata. To wannan shi ake ce ma aqlu taklif, hankalin da sai kana da shi doka ke hawanka. To ba shi ba ne ake magana a nan. Hankalin na biyu shine aqlu rushd, hankali na wayo da fahimtar ababe, wanda kishiyar shi shine wauta ko sakarci, a ce wani wawa ne, wato ana nufin da'iful aql, hankalin shi yana da rauni, bai da ingantacciyar fahimta. To wannan rishin hankali shine Allah yake siffantar da waɗannan da su. Sannan da ya ce aktharuhum la yaqiluna, mafi yawan su, su waɗanda suka zo din suka yi wannan aiki. Kenan wannan sai nuna a cikin tawagar ko waɗanda sun yi kuma su suka yi yawa, waɗanda ba su da yawa ɗin su ba aibata su ba, saboda ba su yi irin abin da waɗancan suka aikata ba. Sai Allah ya ce walau annahum sabaru, da su ɗin nan sun yi haƙuri lokacin da suka zo gana da kai, hatta takhruja ilaihim, har sai ka hito zuwa gare su, lakana khairan lahum, da wannan shine alheri gare su. Kenan kaga wannan ya nuna cewa an ga zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, musamman irin lokutayyan da lokacin hutu ne da sauransu, to wannan za ka yi haƙuri har Annabi alaihi salatu wassalam ya hito. Kuma wannan hatta tsakanin mu mu musulmai, Allah ya karantar da mu ladubba na zuwa gurin mutane. Ka zo gidan mutum a lokacin da ya dace ma, ya amshi sallama, ya ce ma ka koma. Allah ya ce wa in qila lakum murji'u farji'u huwa azka lakum. Ya ce ku koma, kai ku koma. Kaga dai wannan ya dai jiya ko kuma ya amsa, amma ya ce ka tafi banda lokaci yanzu. Allah ya ce ka koma. An fahimta? To ballantana wanda ya zo a lokacin da bai dace ba.
Kamar akwai mutanen da in dai suka buƙace ka, su buƙatar su kawai suke kallo, ba ruwansu da abin da ya rage. Ya ga damar ko dai ta ɓangaren kira, ko ta ɓangaren ziyara, ko ta ɓangaren zuwa gurinka, duk lokacin da ya ga dama zai iya kiranka, duk lokacin da ya ga dama zai iya zuwa gidanka. Kuma in baka karɓi abin da in baka yi mai abin da yake so ba, to kuma ka zan abun aibata da kushewa a gurin shi. Yanzu da Allah ya yassare wa mutane lambobin malamai ga sunan ko ina, ƙarfe 1 sai wani ya kira ka, sai ya ce ma tambaya gare shi. Eh, saboda ya samu lambar ka arha, kuma shi a gurin shi malamai ba su da wani aiki sai zaman jiran kiransu. Ko ga irin da rana wajen ƙarhe 2:30, ƙarhe 3, irin lokacin da galibi mutum yana kwanta ya huta in yana gida, kawai sai ga mutum ya buga lamba. Ko ga wani ya zo bayan azhar ya ce ya zo ma ziyara ne, yana zo ya zo su ku tattauna, ku yi hira. Ba lokacin ziyara ba ne wannan, ba lokacin ziyara ba ne. Da haka Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Wannan tarbiyyar da sahabbai suka tarbiyyantu da ita, ka dubi Abdullahi ibn Abbas, kamar yadda al-Imam al-Hakim ya rawaito cikin al-Mustadrak, lokacin da bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wasalam da yake neman ilimi gurin sahabbai, in ya zo da rana aka ce malamin na kwana daga cikin sahabbai, bai cewa a tada shi, sai dai nemi guri ya cire alkyabbar shi, ya naɗe ta, ya maida ta hilo madashin kai, ya kwanta cikin ƙura da iskan nan har lokacin da shi malamin nashi ya hito, sannan ya tambaye shi. Wannan lokacin da suke girmama malaman su kenan. Har ta kai inda Abdullahi ibn Abbas sukan ce mai kaiwa da za ka ce mu mu zo za mu zo, saboda a matsayinka na ɗan uwan Annabi alaihi salatu wasalam daga cikin Ahlul Baiti. Ya ce a shi ilimi isko shi ake, ba shi ke isko ka ba, shi ne ka'ida. To kaga yanzu misali ɗaliban ilimi da suka tozarta ilimi, zaka isko ɗalibin ilimi ne amma shi ke bibiyar masu kuɗi, yana isko su a shagunan su, yana bika musu karatu. Ƙarshen ta ma ana cikin karatun wani zai ce malam dakata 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 dakata, ma mushi kuɗi kenan, bari in sallame shi malam. Ko kuma in an kira shi ala tul bashin kunyar ka zai daga waya, kai ka haƙura ya gama buƙatun shi. Wannan ya daga cikin abubuwan da yasa kake ganin ilimi ya kaskanta idon da yawa daga cikin mutane. Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah Ubangiji ne mai gafara, rahimun Ubangiji ne wanda yake mai jinƙai. A cikin wannan zaka samu daga cikin sunayen Allah akwai Allahu, daga cikin sunayen shi akwai Al-Ghafur, daga cikin sunayen shi akwai Ar-Rahim. Sannan kuma zaka samu siffofi a ciki, saboda duk wani suna daga cikin sunayen Allah yana kumshe da sifa. Kaga Allahu wannan ya nuna shi ya cancanci al'uluhiyya, a bauta mai shi kadai. Ghafur yana nuna cewa mai yana da sifa ta al-maghfira, gafara. Rahim yana nuna cewa yana da sifa ta ar-rahma, Ubangiji ne wanda yake mai rahama. Sannan sai malamai suka ce cike ayar da aka yi bayan an koro laihinsu, a tun daga can da aka ce wayanda suke kiranka ta bayan ɗakunanka aktsaruhum la yaqiluna, mafi yawansu ba su da hankali, an aibata su. Walau annahum sabaru, sai aka koya musu ladabi, ana musu tarbiyya, kaza da kuka yi ba daidai ba ne, abin da ya kamata na daidai din gashi, sai kuma aka ce wallahu ghafurur rahim. Wato ishara zuwa ga nuna cewa an gaya musu kuskuren su, an koya musu daidai, sannan kuma kuskuren an yahe shi. Shine sirrin wallahu ghafurur rahim, dan ya nuna cewa abin da ya gabata din an yahe. To kuma duk wanda zaka mu'amalanta da irin wannan zai karɓi saƙon da kake isa. Ga abin da ya na kuskure ka nuna wannan ba daidai ba ne, to menene daidai, kai bayanin ga daidai din, sannan da ƙarshe ka ce abin da kai na kuskure an yahe ba. To sai ya ji cewa ba wai an kullace shi ba ne, a'a kuskuren shi dai ne ake so a gyara mu. Kaga wanda wannan yana daga cikin salo na ainihin salon Alkur'ani mai girma. Ina ganin lokaci ya ƙure, kuma ayan nan in muka ce za mu karanta ta akwai bayanai a ƙarƙashinta, na haka mu kwana a nan insha Allah ta'ala. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.